Lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi. Shi Abdullahi ibn Ubay shugabansu, idan annabi ya fito ya zauna akan mimbari, kamun a soma huɗuba zai zo ya dafa mimbarin ne, ya ta kirari, ya ta kirari, ya ta kirari wa annabi, ya ta kaman da gaske. Za ra'aytahum tujibu wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi. Da Allah ya tona musu asiri kuma an ce ku zo annabi ya nema muku gafara, sai su ce wani laifi muka yi? Don mun faɗi magana mai kyau, don mun ce manzon Allah ne a saurare shi, wani magana muka yi mai muni har za mu ce a nema mana gafara? Sai su murɗa wuyansu su ba da baya. Wa zagin ta'ala yastaghfiru lawaw ru'usahum, sai ga sun juya kansu. Wa ra'aytahum, sai gansu yasudduna wa hum yastakbirun, suna tsare mutane ga barin shiga hanyar Allah. Wa hum yastakbiruna, suna nuna girman kai akan su zo a yi musu gafara din.
سواء عليهم أستغفرت لهم أو لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. Da aka ce su zo annabi ya nema musu gafara ɗin nan, Allah ce daidai ne, duk ɗaya ne. A astaghfirta lahum am lam tastaghfir lahum, ko ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara ba, Allah ba zai yafe musu ba. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah, har abada Allah ba zai musu gafara ba. Haka da Abdullahi ibn Ubay ya mutu a lalace, yana marar imani, har ma Sayyidina Umar ya hana annabi kar ya masa sallah. Ɗansa mutumin kirki Abdullahi ɗan Abdullahi ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutumin nan ka ba da rigarka a yi masa likkafani da shi, ko Allah zai yafe masa. Annabi ya ba da riga, an je an sa shi a ciki. Kamun ya ƙara samu ya ce ni a ce masa ba rigar sama nake so ba, rigar da take manne da jikinsa nake nema. Amma duk da haka dai da aka kunsa shi a cikin rigar, aka zo annabi zai masa sallah, saboda shi Abdullahi ɗansa mutumin kirki. To sai Sayyidina Umar ya tsaya tsakanin gawar da manzon Allah, ce wallahi ba za ka yi masa sallah ba. Mutumin da ya faɗi kaza kaza ranar kaza, mutumin da ya faɗi kaza kaza ranar kaza, shine za ka yi masa sallah bayan Allah ce kar ka yi musu sallah, bayan Allah ce kar ka yi musu sallah? Sai annabi ya ce a Allah ya bani zaɓi ne, ya ce ko musu ko nema musu gafara ko kar nema musu gafara, duk ɗaya. Kuma ya ce ko na nema musu gafara sau 70 ba zai musu gafara ba, su munafukai. To ina roƙo ko in na wuce 70 din ko Allah zai musu gafara. Ana cikin wannan sai Allah ya saukar da aya: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Kar ka yi wa kowane munafiki sallah, kar ka tsaya kan kabarin munafiki ka ce za ka yi masa addu'a. Sai Allah ya tabbatar da abin da Sayyidina Umar ya nema, ya hana annabi karewa Abdullahi ibn Ubayyin sallah.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
والذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. Ana dawowa daga yaƙin Banul Mustalik, aka zo wajen ɗiban ruwa, sai yaron Sayyidina Umaru da wani munafiki suka yi fada, sai aka daki yaron shi munafikin. Sai Abdullahi ibn Ubay ya tashi ya yi ta faɗa, yaya za a dake mu? Ku zo Dama an ce sammin kalbaka ya kulka, ka ciyar da karenka ya ƙoshi ya cije ka. To kun zo garinmu ba ku da komai, mun ba ku gidaje, muna ba ku abinci, yanzu kuma za ku tashi kuna doka mana mutanenmu. Ya yi maganganu masu muni irin waɗannan. Yana cewa yau in mun koma Madina, la yukhrijanna al'azzu minha al'azal, wanda yake da girma ya fitar da wanda baya da girma. Wato suna nufin kamar Annabi da baƙi su ne ba su da girma a ganin shi Abdullahi ibn Ubayyin. To aka dawo a cikin maganganun suna cewa tun da dai mu muka ciyar da su abinci suka ƙoshi suke dukan mutanenmu, to nan gaba kar kowa ya sake ba su abinci, baƙin sannan nan gaba kar a sake ba su abinci. To wannan ana kurari wa waɗansu musulmi da suke cewa za su hana bara, wato sun ce kenan kar a bai mutanen Annabi abinci kamar yadda munafukan Madina suka faɗa. Sun shiga wannan layi kenan, la tunfiqu ala man inda rasulillahi, kar ku ciyar da baƙin manzon Allah hatta yanfaddu, har ma mu samu su watse su bar mana gari. Walillahi khaza'inus samawati wal ard. Ai Rasulullahi ko ce masa manzon Allah, to shi Allah din na wanda ya aiko shi, taskokin sama da ƙasa duka na hannunsa. Don ka hana wa bawansa abinci, zai rasa abinci ne tun da taskokin sama da ƙasa na hannunsa? Walillahi khaza'inu samawati wal ard, taskokin sama da ƙasa duk na hannun Ubangiji wanda ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Walakin al munafiqina la yafqahuna, amma su munafukai Allah ya riga ya liƙe zuciyoyinsu, ba sa fahimtar asirin addini irin wannan.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. A cikin maganganun banza da munafukai suke faɗa, suka ce yau in mun koma Madina, la yukhrijanna al'azzu minha al'azal, masu daraja wato masu girma za su fitar da wanda ba su da girma a garin Madina.